Kaset ya wuce, kuma karatun da muke kala biyu ne. Ɗayan da mun dakata a daina ɗauka saboda ɗaukan sai sa ɗalibai suka daina zuwa darasin, sai mutum ya ce ai ko ban je ba zan ji a kaset. Shi kuma amfanin karatu, kana zaune ana yi da kai, za a yi maka tambaya, kai ma za ka yi tambaya. Sannan ka taho a taho wannan da kai shi ma ilimi ne, komawa da za ka shi ma ilimi ne. Sannan za ka haɗu da ɗalibai, a wajen haɗuwa da ɗaliban na ma zumunta tana shiga da soyayya, kuma za ka ga wanda ya fi ka, za ka ga wanda ya kafi, za a ƙarar da juna. To saboda haka sai ya zama wannan yaɗuwar abubuwan nan da ake ta saki a Adabul Mufrad, akwai kuma sira, wannan su muke yi duk mako. Shi kuma wancan muna yin bita ne na Kutubu Sitta da kuma Muqamatul Hariri da Shu'ara'ul Jahiliya da kuma Alfiya da sauran littafai waɗannan da dama dai su ake ta da laccoci da ma wasu 'yan ƙananan littattafai da suke da haka. Ku 'yan uwa mata da kuka yi wannan tambaya, sai ku ziyarci wannan shafi a cikin wayoyinku, za ku ga littattafai, za ku ga laccoci da muhadarori, sai mutum ya sauke waɗanda yake so ya sauke a cikin wayarsa. An sauƙaƙa abin yanzu. Kun sa a nan Kaduna ma akwai dajin Baturiya wanda take zaune a wannan daji har ta tsufa yanzu, kuma ta kawo wasu, tana ɗiban 'ya'yan Fulani tana sa su a makarantun boko, tana ɗaukar nauyinsu. Yanzu haka muna da professors da yawa Kiristoci da daktoci da ta tayar da gurin da take amfani da shi. To shi wannan ya tunkari mutum biliyan 2 a duniya, wanda a cewarsa ana amfani, ban san akwai masana harshe da ake bincike ba, ya ce a duniya ana amfani da harasa sanannu 6,200. To yana son ya nan, to ‘yan uwansu da suka shiga daji suka je su suka tara sun daina sallah, suna ta sauraron wannan audio. Sai suka yi musu dabara suka karɓo guda ɗaya. Da muka zo mitin da su suka kawo mana, muka saurara, muka ji cewa lalle barna aka zuba a ciki, kuma duk wanda yake sauraron wannan ba shi da ilimi, za a raunata shi. Sai kuma muka ga hatta wannan ₦500, wani sai ya saka 1,000, ya har da ₦50, 20. Ka tafi banki ka saka ₦20 ko ka transfer ɗin ₦20. Sai muka fanci iya ƙarfin su kenan watakila masu sakawar, ko kuma yadda aka karantar da mutane cewa ta Allah ba ta yawa ba ta kaɗan, ka ba da ƙalilan Allah ya baka kasiran. Akan haka aka rene mu. Da haka duk sanda aka ce zofi, kada ku dinga ba mutane abu mara kyau. Allah ya ce kuma ba karɓa ba sai kun rintsa ido. Wataƙila wannan tarbiyyar ce cewa mu muna da tarbiyyar yin addini da jiki. In kana son ibada badaniya, to ka zo arewacin Najeriya. In kuma kana son ibada maliya, alaja ce guda ɗaya. Amma wataƙila wata ta yi sallah ba, ba abin da ya shafe ta, amma za ta ba da kuɗi a yi. To wasu za ga Allah ya hore musu yin ibada da kuɗi, amma ba sa yi da jikinsu. Haka mafi yawan Laraba za ka gani, Balarabe za ka ga zai kawo kuɗi a yi, amma kuma da wuya ka ga yi da jikinsa. Akwai su da son jiki, amma kuma za a yi na kuɗi. Na ce ga abin da muka yi, ga kuma abin da ake yi. Wannan zai taimaka tsaro kuma zai taimaka zaman lafiya. Muka aika duk manya-manyan ofisoshin nan cewa su duba wannan abin su ga in zai taimaka tsaro, zai kawo kaza, a ɗauki nauyi a yi, ko ba da suna addini ba, a taimaka a yaɗa shi. Suka yi shi saboda ya dace da yanayin wanda za a ba, ba sai ya kashe komai ba, sai ya sha wahala. To shine da haka ku yi addu'a Allah ya sa wannan project ya gamu, za a shiga ƙauyuka a ci gaba da rabawa mutane. Kuma mun ga tasiri, don akwai waɗanda a azumin nan cikin harshen Fulatanci da harshen Hausa da kuma harshen wanda yanzu kuma za mu tunkari ɓangaren 'yan gudun hijira, su ma ƙungiyoyin nan da suke kawo taimako suna haɗawa kuma da addininsu a ciki. Sai su baka abinci, su baka cross, su ce kaga 'yan uwanka musulmi ba su taimaka maka ba, Jesus ne ya ce a kawo maka abincin nan.
Shi barnar da yake gaya mana yayi, yace ya sha yin limanci a wani gari a matsayinsa na Kirista, ya ba da fatawa, ya limanci, yana yi kuma yana sa shubaha. In an tura shi aji ya koyar da yara, sai jeho wani abu mai rikici sai ya ki ba da amsa, sai jeho wani abu mai rikici sai ki ba da amsa. Yana da ba dan na Allah bane da yanzu babu shi, amma Allah ne kuma ya alkawari ba za a rasa shi ba alkiyama ta tashi. To shi yasa muke ganin sa. Da haka mu ci gaba da addu'a. Project yana nan da yawa da zai taimaka musulunci, amma duk project ne da yake buƙatar kuɗi. Mu kuma da muka yi imani da addinin mu, ko ba mu da kuɗin manyan dan kai ma ba a baka kuɗin ba ne yasa kake ga kamar zaka iya ba. Kana da naira 10 kana ba da 5 a ciki. Ce nauyi, ba da kuɗi nauyi ne. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw. Mana barna inda ba za ka iya shiga ba sai ka je ka tara ana jin kuma kai ba ka iya shiga daji ka ware ta ba, saboda kai ma shiga dajin hatsari ne. Ma yanzu ka samu mai shanu wanda ya ji guda ɗaya gamsu ka bashi 5 kace je ka raba yan uwanka, ya san inda zai samu su. Akwai wanda ya ce ko yan kidnapping ɗina malam kuka bani zan je in kai musu, zan je musu. Ka cuci wani zaka haɗu da Allah sai ka ƙi. Kaka kashe wani haramun ne, kaka ɗauki kuɗin wani haramun ne. To sai ake, to in ba aka daina cewa haramun ne fa, har mutane suka ji cewa kowa ma zai iya yin abin da ya, kuma zaka ga duk mafi yawan masu barna wanda ba sa jin wa'azi ne, ko ba sa zuwa wajen wa'azi, ko ba sa aiki da wa'azin. Dan wa'azi ba zai ce ka je kai ta'addanci ba. Caye inda malamai zagin shugabanni, duk waɗannan da akwai koyewa. Amma yanzu waye ba a zagi a Najeriya? Tunda aka buɗe ƙofa ake zagin malamai, ake zagin shugabanni, yanzu zagin ya koma kan annabi da Allah. To waye rage kuma? Waye rage? Ga mutum ya tara mutane yana ɗura wa sarakuna zagi ana kama ta dace. Ba ƙaramin tarbiyya suka yi mana ba, tunda wannan ba kenan yanzu kowa ta kansa yake, ba wanda ya wuce a zage shi yanzu a duniyan nan. Allah ya sauke. Na ƙarshe me ce? To ahabbaka allazi ahbabtani lahu.
Sai wanda ya magana akan rubutun Alƙur'ani a cikin
To a zana halitta da ayan Allah. Suka ce wannan wulaƙanta ayoyin Allah ne. Suka ce akwai kuma rubuta ayoyin Allah inda bai kamata ba, najasa ma za ta iya taɓa su. Suka ce akwai kuma inda rubuta ayan Allah zai yi tasiri, kamar an rubuta ta ne dan wa'azi. Amma kuma ko a rubuta alqudatu salasatun, alƙalai uku ne, isnani fil nari wa wahidun fil janna. Alƙalai uku ne, biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Sai aka rubuta maka wannan a kotu, sai za ka yanke hukunci, sai daga kai hadisi ya ce maka biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. To kaga anan rigar kawai ake sawa, amma ba kwalliyar da ayoyi. Duk daga baya ne wannan kuma aka zo aka ƙara waɗannan abubuwan. So wannan kaga kenan sai a duba inda aka sa yin wancan shi ya fi tsanani, yin zanen halitta da ayoyin Allah ya fi tsanani. Mai binsa shine yin kwalliya da ayoyin Allah. Kaga su kana ɗaga kanka kaga wannan hadisin,